إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وتزات مسلنتا. Daga ina kike?
Matso haka sai ki kalli nan. Daga ina kike?
Daga ina? Filiya? Fidda? Kidda. Unguwa ce ko gari ne? A ina yake? Ok, cikin Kumo ne?
Yamaltu.
Ok, wajen Yamaltu ne? Daga can kika zo? Za ki musulunta? Bisa yadda da amincewarki? Ko wani ya matsa miki? Ba wanda ya matsa miki. Wani addini kike yi a baya? To yanzu kuma za ki musulunta. To bari in gaya miki abin da ake faɗa a musulunta, sai ki faɗa abin da na faɗa. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abinda kika ce cikin Larabci zan fassara miki. Kika ce daga yau na shaida, na yadda, na amince ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah ta'ala shi kadai. Kin yadda? Kika ce na shaida Allah ya aiko manzan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da musulunci, na yadda zan masa biyayya sau da kafa. Kin yadda? Kika ce da ga yau na shaida har ga Allah Annabi Isa manzan Allah ne, bawan Allah ne, dan Maryamu ne, ba Allah bane, ba dan Allah bane, kuma Allah ba uku bane. Kin yadda? Me sunanki? Lima. Lina. To a ci gaba da kiranki Lina, ko kina so a musanya miki da wani suna da kike ji na musulmi, ko ku ba miki a Lina din, duk da ba mu san fassarar Lina ba? Kina so a canza miki suna? Wani suna kika zaɓa? Fatima. Ta ce wannan dai shekara ta Fatima da Aisha ne, wacce tafi kowa sa'ar uba da wacce tafi kowa sa'ar miji. Allahu akbar. Idan Aisha ta ce duk duniya ba kamar mijina, ba mai ja da ita. In Fatima ta ce duk duniya ba kamar babana, ba mai ja da ita. Wannan tafi kowa sa'ar miji, wannan tafi kowa sa'ar uba. So da haka Fatima, muna miki barka da zuwa musulunci. Akwai malamai mata, su Malama Zainab da 'yan uwanta malamai mata, za ki je ɓangaren su yanzu, za su fara koya miki abin da ya hau kanki yanzu yanzu da kuma abin da za ki ci gaba da koya na addinin musulunci. Allah ya tabbatar da mu da ke a musulunci. Sauran matsalolin ki duk sai ki musu bayani, mun tanade su domin su yi wannan aikin. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, ya tabbatar da mu a musulunci. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yau muna 20 daidai ga watan Ramadan, hijira 1444, wanda ya zo 11 ga watan 4, 2023. Muna nan dai da ƙarashin aya ta 228 da kuma aya ta 229. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Kura ta 230.
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin waɗannan ayoyi guda uku ya ci gaba da bayyana mana hukunce-hukunce da ya shafi saki da idda da kuma kome.
Na'am.
Allah ta'ala ya ce wal muqallaqatu, matan da aka saka, ya tarabbasna, za su jira, bi anfusihinna, a bisa kawunansu, ba za su yi aure ba, thalathata qurun, har zuwa jinin al'ada guda uku, wanda shi muka rinjayar.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wala yahillu lahunna, baya halatta a gare su mata lokacin da suke cikin idda, an yakatumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, su ɓoye abin da Allah ta'ala ya halitta a cikin mahaifarsu na jinin al'ada ko na ciki, wanda dama inda jinin al'ada to da ƙwaya uku ake gama idda, inda ciki da haihuwa ake gama idda.
Na'am. Na'am.
In kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, in dai har sun kasance sun yi imani da Allah da ranar lahira, to kada su ɓoye abin da ke cikin mahaifarsu na wato ƙarewa idda da jini ko kuma da ciki.
Na'am.
Wa bu'ulatuhunna, idan saki ɗaya ne ko na biyu, to mazajensu da suka sake su a haƙƙu bi raddihinna, su suka fi cancantan su maido da su a yi kome, fi zalika, a cikin wannan lokaci kafin idda wato ta ƙare, in aradu islahan, in dai suna nufin wato kyautatuwa da gyaruwa da shiryawa da kuma zaman lafiya da komawa yadda ake da.
Walahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf. Su mata abin da yake gare su ko abin da yake kansu na kyautatawa, to su ma suna da kwatankwacin irinsa a kanku. Mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf, irin kwatankwacin abin da ke kansu na shari'a, to su ma suna da irin wannan a kanku. Wato yadda kuke da haƙƙi a kansu, su ma suna da haƙƙi a kanku. Yadda kuke da haƙƙi a kansu, su ma suna da haƙƙi a kanku. Walin rijali alaihinna darajatu, maza sun kasance suna da wata daraja ta musamman alaihinna akan waɗannan mateku, saboda kulawa da su da ɗaukar nauyinsu da tsaya musu a lokacin da take yarinya, babanta ya tsaya mata, in ta yi aure mijinta ya tsaya mata, in ta tsufa ‘ya'yanta su tsaya mata. Wallahu azizun Hakim, Allah mabuwayi ne kuma komai yana yin sa ne wato da hikima. Allah ta'ala komai yana yi da hikima. At-talaqu marratan, shi saki wanda kake da damar ka ce ka mai da matarka, to ƙwaya biyu ne. Fa imsakun bi ma'rufin, to idan an yi saki ya kai biyu, to daga nan imsakun bi ma'rufin, ko dai a riƙe su da kula da shari'a, ka yi haƙuri tunda saura saki ɗaya, saura saki ɗaya, to sai a yi ta haƙuri, a zauna a riƙe su bi ma'rufin shar'an wa aqalan wa adatan, aw tasrihun bi ihsan, ko kuma rabuwa da kyautatawa. A yi saki na ƙarshe amma a kyautata, ka a cin mutunci, ka a yi wulaƙanci, ka a ɓata suna, ka a tafi ana wa juna sharri. Don wata rana in an rabu, miji sai ta ɓata mata, ko kuma an rabu ita ce ta ɓata shi, musamman da yaya tsakaninsu, in suna hannunta sai ta ta cewa babanku ba shi da kirki, in suna hannun uban sai ta cewa uwarsu ba ta da kirki. To bayan an rabu a ja baki a yi shiru. Domin wani malami ne suke yawan rigima da matarsa, sai wani ya zo ya ce masa, malam, me ke faruwa tsakaninka da matarka? Ya ce, to me naka a ciki? Ko ni da matata kai ce, to me naka? Bayan sun rabu kuma sai ce, to malam, tun da kun rabu me yake faruwa? Ya ce, yanzu kuma ba na matata ba ce, me kuma ina ruwana da wata mata kuma zan yi bayani a kanta. Kaga wannan shine daidai. Lokacin da ake haɗe sirrinku ne, in kun rabu kowa sirrinsa ne, ya tafi da sirrinsa. Shi sa Allah ta'ala ya ce imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Kun ga a zauna tare da kula da haƙoƙin shari'a, ko kuma a rabu da kyautatawa. Ka kyautata mata a wajen rabuwa, ka ba ta haƙoƙinta da Allah ya wato ɗora maka a kanta. Wala yahillu lakum, baya halatta a gare ku an ta'khuzu mimma ataytumuhunna shay'an, ku karɓi wani abu daga abubuwan da kuka ba su na sadaki. Mutum ya saki matarsa kuma ya ƙwace abin da ya bata. Wa kaifa ta'khuzunahu wa qad afda ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghaliza. Illa an yakhafa alla yuqima hududallah, sai sun ji tsoro da miji da matan cewa ci gaba da auren ba zai sa a kiyaye iyakokin Allah ba. Wato ita ta fahimci zaman ba zai yi ba, ko shi ya fahimci zaman ba zai yi ba. Fa in khiftum, in kun ji tsoro Allah yuqima hududallahi, cewa ba za su iya tsayar da iyakokin Allah ba, in an ci gaba da zaman auren mijin ba zai ci gaba da ba matarsa haƙƙinta yadda ya kamata ba, ko ita ba za ta ci gaba da ba shi haƙƙinsa yadda ya kamata ba, to fala junaha alaihima, babu laifi akan miji da matan fi mabtadad bihi, cikin abin da ta fanshi kanta da shi, shine sai ai kul'i. Shikenan aure ya kiwa, ta ɓangaren ta ce bata gamsu ba, tana da damar yin kul'i. In ta ɓangaren sa ne bai gamsu ba, yana da dama ya saki. Da haka kowa yana da damar rabuwa, tana da dama ta rabu da shi, yana da dama ya wato rabu da ita. Nata ana kiransa hul'i, nasa ana kiransa ɗalaku. Tilka hududullah, wannan iyakokin Allah ne, a zauna da zaman mutunci ko a rabu da kyautatawa. Fala ta'taduha, kada ku ƙetare iyakokin Allah, a yi rabuwa ta cin mutunci ko a zauna ba kyautatawa. Wa man ya ta'adda hududallah, wanda ya ƙetare iyakokin Allah, ya bi son rai, ya bi son zuciya, ya saba abin da Allah ya iyakance, fa ulaika humuz zalimun, waɗannan su ne suka zalunci kawunansu, saboda sun yi abin da Allah ta'ala bai sa su ba, ko sun ƙetare iyakar da Allah ta'ala ya wato shimfiɗa musu. To wannan shine abin da Allah ta'ala ya wato faɗa game da waɗannan ayoyi da su ne za mu bi su dalla-dalla. Mun fara bayani akan wancan. Sai ce fa in tsallaqaha, idan kuma ya sake ta cikon na uku, Yanzu sai za ba a daidaita ba, ita ba ta yi kul'i ba, kun ga Allah ya kawo ita za ta iya yin kul'i, shi kuma zai iya yin saki. Sai Allah ta'ala ya ce fa in tallaqaha, in yayi mata saki cikon na uku, to fala tahillu lahu, ba ta halatta a gare shi min ba'du, bayan ya riga ya mata cikon saki na uku, to ba zai ce kuma ya mai da ita ba hatta tankiha zaujan ghairahu, har sai ta auri wani mijin ba shi ba. Bayan auren kuma sai sun tare. Za mu ji a nan mun zo bayani dalla-dalla akan abin da ake kira auren kisan wuta ko auren shiga ki fito. Za mu ji bayani a nan. Shi sa Allah ya ce hatta tankiha zaujan ghairahu, har sai ta auri wani mijin aure sahihi, kuma ya tare da ita, sun yi mu'amala aure, ta fito, sannan ne take da dama, wato bayan ta yi idda wancan mijin ya sake mai da ita. Fa in tallaqaha, idan shi wannan mijin na biyu ya sake ta bayan sun tare sun yi mu'amala aure, sai na biyun ya sake ta, kun ga ya halatta ta ga wancan ya mai da ita kenan. To fala junaha alaihima, babu laifi a gare su, wancan tsohon mijin nata da ya mata saki uku, yanzu ta je ta yi aure a can ma ta fito, to kuma suna son su shirya, to fala junaha alaihima, babu laifi a gare su an ya taraja'a, su sake komawa a sake sabon ɗaurin aure, in zanna, in sun tabbatar ko suna da zato mai ƙarfi, an yi ƙima hududallah, cewa an koma ɗin za a ci gaba da kula da iyakoki da haƙoƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tilka hududullah, duk bayanin nan da muka koro to iyakoki ne na Allah. Yubayyinuha liqaumin ya'lamun, yana bayyana su ga mutane da suke sanin wato Allah ya kamata a bi, Allah ya kamata a girmama dokarsa, a yi aiki da ita. Don ba manta ba, a jiya mun ɗauko bayani akan idda ƙarƙashin wannan aya ta 228 da Allah ta'ala ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata qurun. Matan da aka saka za su jira sai sun yi jini uku. Wata ruwayan ko wasu malaman suka ce sai sun yi tsarki uku. Jiya na ce muku fa'idar bambanci tsakanin jini uku da tsarki uku yana bayyana ne akan yaushe ya kamata ta yi aure na biyu ko kuma yaushe ya kamata mijin ya mai da ita. Mutum ne ya saki matarsa misali, ya mata saki ɗaya, sai ta yi jini ɗaya bai mai da ita ba, ta yi jini biyu bai mai da ita ba, sai ta shiga jini na uku. To a wasu ruwayan cewa haida shine karewar idda, kun ga ta ga na uku, tunda ta ga na uku bai mai da ita ba, to shikenan ta riga ta wuce masa. Yanzu idan yana santa ta riga ta gama idda, tunda saki ɗaya ne ko biyu, akwai damar kome, akwai damar kai sake sabon ɗaurin aure. Yanzu sai ya zo da sabon sadaki da shaidu da wali da siga da yardarta da amincewa ta, a sake sabon ɗaurin aure. Idan kuwa mun ɗauki magana masu tsarki sun fassara ƙur'u da tsarki, to shikenan mutum yau matarsa saki ɗaya, sai ta yi jini ɗaya, ta yi jini biyu, ta shiga na uku, to har yanzu yana da dama ya mai da ita, tana cikin na uku. Har ta gama na uku yana da dama ya mai da ita, kai har zuwa gama na uku yana iya mai da ita, ko ta gama na uku matuƙar ba ta yi wanka ba. Idan ta gama na uku ta kai ruwa ban ɗaki ta yi wankan ɗaukewar wannan jinin al'adan da ta yi na uku, tana yin wanka, to shikenan yanzu ta fita daga ismarsa na mai da ita, sai in yana son ta tunda saki bai kare ba a sake sabon ɗaurin aure. Amma da za a ce kamar da Shekul Islam ya ce, ta kai ruwa ban ɗaki ta gama jininta na uku, ta kai ruwa ban ɗaki za ta fara wanka, sai kwalla mata kira na mai da ke. To shikenan yanzu tunda bata riga ta yi wanka ba, to ta ji kuma da kunnanta, to ta riga ta koma. Yanzu ta riga ta koma matsayin matarsa, ba sai an sake sabon ɗaurin aure ba.
Aure ba.
To kun da inda fa'idar saɓanin take bayyana. Su ku a mazhabanmu na Malik da suka ce haida shine idda, to in ta yi ɗaya ta yi biyu da na uku ya ɗugo, shikenan ta gama me? Ta gama idda. Suka ce kai za ma ta iya yin aure a cikin wannan jinin na uku, mustahabbi ne ta bari ya ɗauke.
Amma in akwai mai santa, za a iya ɗaura mata aure a cikin wannan jinin na uku kafin ya ɗauke, domin ganinsa shine alamar ta gama iddar mijin farko. Da haka wani mijin yana zuwa ya aure ta a cikin wannan jinin na uku, amma ba zai mu'amala aure da ita ba kamar yadda aka shina, sai jinin ya ɗauke. To wannan shine fa'idar saɓanin fassara ƙur'u da wato tsarki ko kuma ƙur'u da wato haida. Kowane malamai sun yi kawo dalilansu da hujjojinsu da suke goyon bayan ko ayoyi ko hadisai ko waƙoƙin Larabawa, kamar da Imamu Kurtubi a cikin tafsirinsa ya kawo masu rinjayar da ƙur'u a matsayin wato haida da masu rinjayar da cewa a matsayin wato tsarki ne. Amma dai mu mun ɗauki maganan haida ɗin wato shine ya fi rinjaye a nan. Wala yahillu lahunna, baya halatta gare ku mata, ko baya halatta a gare su mata, an yakatumna, su ɓoye. Domin na gaya muku cewa ƙare idda a hannun mace yake. Mace ita ta san yaushe za ta yi jini uku, kuma ita ta san tana da ciki ko ba ta da ciki. Da haka ita amintacciya ce a wannan ɓangaren, ta faɗi cewa na ƙare ko ta ce ba ta ƙare ba. Wasu matan ba su ƙare ba sai su ce sun ƙare, wasu kuma sun ƙare sai su ce ba su ƙare ba, wasu suna da ciki sai su ce ba su da shi, wasu ba su da ciki sai su ce suna da shi, domin su ci gaba da karɓar kuɗi a hannun mijin, saboda an ce shi zai ci gaba da ɗaukar nauyinta. To Allah ta'ala ya gargaɗi mata, ya ja kunnensu, ya ce baya halatta, la yahillu lahunna, baya halatta a gare su an yakatumna, su ɓoye ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, abin da Allah ta'ala ya halitta a cikin mahaifarsu shine na wannan jini na al'ada, wanda in suka yi uku sun gama wato idda, ko kuma ciki in an haihu an gama idda. Amma da sharaɗin in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, in dai sun yi imani da Allah, sun yi imani da wato ranar lahira. Kenan an ja kunnen su, duk mai imani mace wacce ta yi imani da Allah da manzansa ba za ta yi wasa da idda ta ɓoye ko ta canza lissafi ko ta ƙara ko ta rage don biyan buƙatar mijinta na farko, ko kuma ta yi gaggawa ta ce ta gama alhalin ba ta gama ba, don tana gaggawa ta fita ta je ta auri wani. Domin wata dama tun kafin ta rabu da mijinta ta riga ta haɗa baki za ta auri wani. Kwanan nan na samu irin wannan kes ɗin. Wata mata aure ce fa da aurenta, ku duba yadda shedan ya zo ya buga ganga yake ta halakar da mutane. Da aurenta, tana da aure, wani ya ganta ya ce yana so, suka kama zance kuma. Ta ce eh lalle na da aure. Ya ce na sani, amma kin sa ba kowane aure ne mai daɗi ba, wannan da kike wahalar da ke yake nin kika zo za ki fi jin daɗi. Ta ce to me tabbas ɗina idan na kashe aure na kai za ka aure ni? Ya ce tabbas zan tabbatar miki da cewa duk abin da kike buƙata zan miki lefe tun yanzu, zan kama miki gida ko in sai miki gida tun yanzu, zan miki kayan ɗaki tun yanzu, zan baki sadaki tun yanzu, zan baki kuɗin da za a yi walima da na special event da za a yi duk yanzu zan gama bayawa. So da aka duk suka shirya aka gama komai, sai da aka yi jere, aka kai lefe, aka mata komai, sannan sai kawai ta tawa da wancan mijin balli, ta ce ba ta so.
Balli.
Aka yi duniyar nan, ta ce ai ba shi da imani, ba ta so. Ka san mace tana son ta rabu da kai, duk abin da ta faɗa yadda za a yi tunda ku biyu ne. Ta ce ba shi da lafiya, ba shi da ƙarfi, ba shi da imani, ba shi, duk ta kawo laifuffuka ta ɗora masa wanda bai san su ba. Aka yi alalashe, ta ce fa in fa ba a raba su ba za ta iya kashe shi. Aka ce a to shikenan. To da aka raba sai ta yi wa wancan mijin waya cewa to aure na ya rabu, kakka sake bugo min waya sai bayan wata 3, duk wata nake jini. Saboda haka bayan wata 3 ya bugo waya ya zo zance, dama riga an gama komai. Saboda haka aka zo da waliyai aka ɗaura aure, sai ta tare a wancan gidan mijin. Yanzu wannan auren shi wancan man khabbaba shine wanda annabi ya tsine masa albarka, wanda ya zo ya ziga matan aure ta kashe aurenta don ya aure ta, Allah ya tsine masa albarka. Da haka tunda tsinanne ne mijin, kun ga auren ma tsinanne ne. To tunda tsinannen aure aka yi, kun ga ba zai yi me ba, ba zai albarka ba, ko ba za a zauna lafiya ba. Kuma wancan mijin da aka yaudara aka karɓe masa mata ta hanyar wato ziga ta da bata abin duniya, ta juya masa baya, ta juya musu abin nan baya, to ita kuma sai Allah ya jarabce ta da wannan haƙƙin mijin da ta ɗauka. Shi kuma wannan mutumin da ya zo ya ƙwace matar wani ta wannan hanyar, dama ana kiransa takhabib a musulunci, takhabib, takhabib man khabbaba. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya zo iziga matar wani ya fidda ita daga gidan mijinta domin shi ya aure ta, to la'ananne ne. Saboda haka wannan shine, kaga sai ta gaggawa ta ce ta gama Idda. Akwai matan ma da dan ta gama idda sai ta sha maganin da zai tsiraro da iddar. Da ta ga idda tana daɗewa kawai sai ta ce a bata maganin da zai finciko iddar. Wata kuma da aka sake ta ta ga cewa mijin yana da kuɗi, yana bata kullum kullum 5,000, zai ce zai ci gaba da bata 5,000 kullum har ta gama idda, sai ta sa jini ya ɗauke. A shikenan ba. Maimakon ta wata wata, sai in ta yi wannan watan, wata na gaba da na biyu sai ta sha jini ya ɗauke, sai sha magani ya ɗauke. Saboda haka kaga wata biyu ba ta yi ba, sai a wata na uku sai ta yi, sai ta sake shan wata biyu saboda ta ci gaba da karɓan kuɗin mijin da yake bata na shayarwa ko na kula da kanta ko kuma na idda, haƙƙin idda. Kun ga wannan shi yasa mata a nan ake son za ka yi aure ka auri mai imani, ka auri mai addini, saboda wasu hukunce-hukuncen sai mace tana da imani za ta yi su, in ba ta da imani ba abin da ba za ta yi ba. Shine Allah ta'ala sai ya ce kuma wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna, mazajensu su suka fi cancanta su mai da su. To ai me mafi cancanta a nan? Wato wata ran zaka ga an yi rigimar har an rabu, sai kuma daga baya a zo a daidaita, ko kai kai nadama akan ka rabu da ita, ko ita ta yi nadama akan an rabu da ita, ko kuma ɓangaren ka ko ɓangaren ta a samu wasu manyan mutane su kira ka su baka haƙuri, su kira ta su bata haƙuri, su daidaita tsakaninku, su sasanta ku. To sai ka ji ana sha'awar a koma. To sai Allah ta'ala ce a haqqu bi raddihinna fi zalika. Fi zalikan tana komawa kan lokacin da basu riga sun gama wato a idda ba. Amma sai Allah ya ce in aradu islahan, ba fa a yin kome don a ci gaba da azabtar da juna. Idan baki shirya ki koma ba, ki tafi kawai, Allah ya baki wani. In baka shirya ka maida ita don ka riƙe ta tsakani da Allah ba, ka bar ta kawai ta yi ta samu wani, kai ma ka samu wata. Amma in yurida islahan, kamar yadda ya faɗa ce yuwaffiqillahu bainahuma fa ba'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahli, in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Nan ma ya ce in wasulhu khair a can kuma. Walahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf. Je mun yi bayanin lahunna da alaihinna. Lahunna haƙƙinsu da yake kanmu, alaihinna ko haƙƙinmu da yake kansu. In an ce ala da li, ala nasu namu da yake kansu, lahunna kuma namu da yake kansu. Kenan haƙƙin biyu ne, akwai haƙƙin miji akan mata, akwai haƙƙin mata akan miji, akwai kuma haƙƙin da aka yi tarayya. Malamai sun ce haƙƙin da kake nema matarka ta baka haƙƙoƙi ne guda 5, kai kuma haƙƙin da mace take so ka bata haƙƙoƙi ne guda 10, sai kuma haƙƙoƙinku na tarayya guda 3. Ga 10, ga 5, ga 3, nawa kenan? 18. To idan waɗannan haƙƙoƙi 18 suka zauna tsakanin miji da mata, to an samu abin da ake kira aure da ake kula da haƙƙi. Guda 10 da take nema ka bata, na farko ciyarwa da shayarwa. Idan ka auri mace, nafaka shi ake kira nafaka, ciyarwa, gwargwadon samunka da yalwarka da ikonka. Ba za ta ce abincin da ake ci a gidan wancan sai an ci a irin gidanka ba, ko kuma a'a ai kai ka ce abincin da ake ci a gidan wancan irinsa za ka yi. A'a, ya dangana ga ƙarfinka daga wadatarka. Liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah la yukallifu Allah nafsan illa ma ataha sayaj'al Allah ba'da usrin yusra. Da haka in an duba, to mutumin da ya auro yar talaka da yar mai kuɗi, wannan gidansu dama kaji ake ci da zabi da agwagi da talatale da yan shila da jimuna ce ɗayar da jimuna da ɗawis, abin da ake ci a gidansu kenan. Ka je ka ɗauko ta. Wannan kuma gidansu rama ake yi da miyar kuka, miyar kuka ma sai dai a sa mata gishiri ko a sa mata manda ko a sa mata wake, ko a ɗan zuba kafi abin kafi zabo ko kafi kaza ko kafi agwagwa a saka mata, da ɗan magi, haka ake. To yanzu idan suka tare, kowace wajen bata ci za ka lura da gidansu, da wajen yi mata ɗinki za ka lura da gidansu, da.
Da wajen gidan da zaka bata, zaka lura da gidansu, cewa ke tunda yan babban gida ce, bari in miki katon gida, ke kuma tunda gidanku dama na azara ne da na ƙasa, to ke ma bari bin gina miki gidan ƙasa. Haka za a yi? Malamai suka ce a'a, kai za a duba, kai za a duba. In kana da wadata, to ba za ka ce ke yar talaka ce, abinda ake ci a gidanku zan baki ba, ke kuma yar mawadata ce, abinda ake ci a gidanku na wadata zan ba. Duk da wasu malamai a Malikiya sun faɗa haka, amma wannan kaulin yana da rauni, yana da rauni, domin Allah ya dangana ciyarwa zuwa ga mijin, ba zuwa ga matar ba. So mijin ake dubawa wajen ciyarwa, ba matar ba. So da haka in ka tashi sai kai musu ɗinki iri ɗaya, duk da wacce ana sa sufa shadda, sufa Holland, sufa Ingila, sufa wacece, sufa wacece, sufa sufa ake, to haka za ka haɗa ita ma wannan kai mata sufa sufa, in ma akwai sufa sufa ka ƙara mata akai. Haka nan abin da ka kai can gidan, irinsa za ka kai can gidan, irin gidan da kama wannan, haka ita ma za ka ma wannan daidai gwargwado. Ba za ka bambanta su a tufafi ba, ba za ka bambanta su a abinci ba, ba za ka bambanta su a gurin kwana ba, saboda kai ake hukunci ba su ba. Kuma haka shine zai zama adalci. Amma sai suka ce, malamai suka ce a'a, kowace ka duba abin da ake ci a gidansu, tunda ya talaka ce ka ci gaba da bata na gidansu, da kuma wani ai masu kuɗi ce, za ka in ka ce fa ne biyu, wannan ka riƙo rama, wannan ka riƙo kaji, sai ka ce wannan akai gidan waccan ta dama, wannan kuma akai gidan waccan ta hagu. In ta ce kai aka ma, ka ce me kike ci a gidanku? To ai so ake ta canza daga gidansu. Ai wannan gidan yanzu shine gidansu. Gidan miji nan ne mace za ta yi takama da shi, ba gidan uba ba. Idan ta ji daɗi a gidan miji, to nan ne gidan rufin asirinta da darajarta. A nan ne kaɗai take ɗorawa da kanta, ta gida da kanta, ta zuba wa kanta. Amma ta koma gidansu sai an zuba mata. Ba ta da wani ɗaki nata a cikin gidansu, komai arzikinta da wadatarta ba za ta ji daɗin zaman gidan uba ba kamar gidan miji ba. Saboda haka suka ce to wannan za a duba. To kaga wannan ciyarwa da shayarwa yana hankinka. Sannan na biyu, kai ne za ka yi mata tufafi. Abinda ake kira tufafi wanda za ta dinga ɗaurawa, kiswatuhunna, wato kai masa tufafi. Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna. Kiswa, akalla mace tana buƙatar tufafi kala huɗu. Akwai tufafi masu nauyi saboda sawa lokacin sanyi, akwai tufafi masu shara-shara saboda sawa lokacin zafi, akwai tufafi na aikin gida wanda za ta sa ta dinga aikin gida da shi, akwai kuma tufafi na kwanciya. Sannan ɗinkin nan ba a iyakance yaushe za ka dinga mata ɗinki ba. Wani yana da halin da duk wata zai wa matarsa ɗinki, da haka zai mata ɗinki kala 12 a shekara. Akwai su ai. Akwai wanda shi kuma duk wata bibi zai dinga wa matarsa ɗinki, da haka tana da kala 6 duk shekara. Wani zai yi wa matarsa duk wata 3 ya mata ɗinki, da haka tana samun kala 3 a 4 a shekara. Wani zai dinga wa matarsa ɗinki duk wata hurhudu, da haka za ta dinga samun kala nawa?
Uku.
Za ta samu kala 3 a shekara. Wata kuma kai sai in hali, sai sanda aka samu, ba tabbas za a iya samu yau a samu gobe a samu jibi, duk kuma sai bayan watanni. To da haka abin an gina shi ne akan samunsa. In ya ga yana da wadata ya mata ɗinki, in ba haka ba to sai sallah ko kuma sai ƙaramar sallah ko babbar sallah, ko kuma wani abu ya taso a ɗinka mata kaya, ko an gana tan sun lalace ko abin da ya kama da haka. Da haka shi sa aka bar abin a buɗe. Ita mace tufafi ba sa mata yawa. Da za ka ce duk sati zan miki ɗinki, kala nawa kenan a shekara? Kala 52. Idan kawai mace kala 52 a shekara, ai duk za ta iya sa su. Mace da kwalliya, mace da tufafi, kullum ta ga dama sai ta, in ma za ka yi mata kullum ka yi mata ɗaya, kala 300 kenan da 65 a shekara, kullum za ta caɓa ma kwalliya ku da su, ta abin da ya shafe ta. In ta sa ta sa ta gaji ta ba wani, in ta sa ta sa ta gaji ta ba ta ba ƴan uwanta, ta ba ƙannanta da sauran ƙawayenta. To kaga ashe tufafi haƙƙi ne namiji gwargwadon samunsa da ƙarfinsa da ikonsa. Sannan abu na uku, maskan, inda za ta zauna. Kai ne za ka samo mace inda za ta zauna, kuma gurin ya zama mai security, mai ventilation, kuma mai haske. Akwai tsaro, akwai iska, sannan akwai kuma haske, yadda kuma akwai security, yadda za ta samu gurin da za ta zauna. In na haya za ka kama, ka kama mata haya. In kai za ka gina, ka gina gwargwadon ƙarfinka, ka sa ta a ciki. Wannan haƙƙinta ne a kan shine na huɗu. Haƙƙi na biyar, haƙƙin lafiya. Duk da wasu malamai a mazhabar mu ta Malikiya suna cewa wai in mace ba ta da lafiya ka kai ta gidansu sai ta warke ka je ka ɗauko ta. Wannan magana an yi watsi da ita tuni, ƙauli ne mai rauni.
Hatta a cikin mazhaban Malikiya din. To an ka auro mace, ai nafaka ya haɗa hadda magani. In dai ba ciwon ta zo da shi ba ne, wanda za mu ji matar da ta ɓoye maka aibi, tana da ciwo a jikinta wanda ake kashe mata miliyan 1 duk wata, bata gaya ma ba.
Matsala.
Na sai da ka aure ta, bayan ka tare sai ta miƙo ma bil, ta ce za na asibiti, ka ce me ya faru? Ta ce ai dama ina da wani ciwo wanda ake rubuta min magunguna, ina shan na miliyan 1 duk wata. Ta ce a to biki gaya min ba, ni jari na ma gaba ɗaya miliyan 1 ne. Kin ga ba zai yi ba gaskiya. Ko dai babanki da ya ɓoye min ciwon ya ci gaba da kawo kuɗin maganin ke da kika ɓoye, ko kuma kowa ya san da dare ya masa. Domin kin ɓoye min abin da da kin gaya min kina shan miliyan guda, kina shan man miliyan guda, haka da ba zan shiga ba. To da haka kaga, to zara kan ciwo a gidanka ya samu, a yana cikin ma'aruf da soyayya da ƙauna da girmamawa mace ta samu ciwo a gidanka kuma ka mai da ta gidansu. Ai wannan ciwon naka ne, akramakallah, kai sai ka ɗauki nauyin, Allah sai baka lada, kuma ya nuna cewa kai ɗin nan mutumin arziki ne, kai ɗin nan ka nuna mata halacci da amana, ka nuna mata halacci da amana, ka riƙe ta. Akwai matar da zaka ga miji Allah ya jarabce shi bayan sun yi aure da ciwo, kuma wallahi ta zauna ta yi jinyarsa. Akwai wanda kuma za ga Allah ya jarabci matarsa da ciwo bayan an yi aure, shi ma ya zauna ya jinyarta. Kowa zaka ga nuna kowa halacci. Amma akwai matar da in ta ga ka fara tsiyacewa, ka fara bubushewa, komai yana komawa baya, sai ta ce a ni fa dama wallahi kaga auren nan bana so aka yi, dama ni ba a yi shawara da ni ba, kakana ne ya daura, da ka bani takardata. Ta ga komai ya fara komawa da baya, sai ta nemi saki. Haka wani shi ma da ya gama ce ƙuruciyarta ta fara karewa, lafiyarta ta fara karewa, kenta ya fara sauka, shi kuma sai fara juya mata baya. Dama ken ya kai shi, to ken ya kare, ƙuruciya ta kai shi, ƙuruciyar ta kare, walwala da lafiya ya kai shi, to yanzu babu. So da haka sai kaga ya juya mata baya, yana mata wulakanci. Wannan ba daidai ba ne. Wala tansawul fadla bainakum, ka kumanta falala da can tana budurwa yadda ka more budurcinta, to haka kuma ya kamata ka mutunta ta bayan ta wato tsufa. Haka nan kuma ɓangaren ilimi shine na biyar ko? Na biyar, kai ne zaka ɗauki nauyin iliminta, ko ka karantar da ita, ko ka ɗauko mai karantar da ita, ko ka ba ta dama ta je ta koya. Ba za ka bar matarka cikin jahilci na addini ko jahilci na rayuwa ba, musamman a wannan zamani da komai ya zama ilimi. Hatta soɓan nan da ake ba da muke sha, shi ma akwai na karatu, akwai na jahilci. Na karatu shine za a gaya mata fa ga yadda ake haɗa soɓan, yadda za ta haɗa ba zai ɓata ba ciki ba, ko ba za ka sha sukari da yawa ya cutar da lafiyarka ba. Shi ma akwai na karatu, akwai na jahilci. Tuwon nan da ake mana akwai na karatu, akwai na jahilci. Dafa nama akwai na karatu, akwai na jahilci. Yin miya akwai na karatu. Saboda haka yanzu har profesa ake samu na tuwo. Me ake kiransa? Me ake kiransa a jami'a? Eh? Catering. Akwai profesa na catering, prof ne, amma da dogon hularsa tana taɓa fanka na tuwo. Ashe kaga ashe ilimi tunda har yana da department a jami'a da ake yin karatu har a kai PhD, har a kai professor. Ashe kaga kenan ashe yin abinci ba abun wasa ba ne. Food and nutrition ɗin nan mai mahimmanci ne. To haka matarka ta je ta koyi home economic, yadda ake tattalin gida, in ana samu nawa za a kashe, in ba a samu ya za a gyara tattasai kai ya lalace, a gyara tumatiri kai ya lalace, a gyara doya kai ta lalace, kai hatta ayaba akwai ajiyar da ake mata sai ta sati 3 bata lalace ba. Wajen kan ɗin nan, wajen gurin nan shi ake samu a daure da leda, in iska ba ta shiga nan sai ta sati 3 bata lalace. So wannan duk cikin home economy ne, yadda tattasai ba zai lalace ba, tumatiri ba zai lalace ba, abin nan ba zai yi hunhuna, doya ba za ta hunhuna ta lalace ba. A koya mata tattalin gida, in ka kawo abu ka aje ba barinsa za a ya lalace ana zubar da shi a shara ba. Wannan ilimin sai ka ba mataka dama ta je ta koyo. Haka nan ilimin tauhidi da aƙida da sunna, ta zama kan tauhidi ba ta shirka, tana kan sunna ba ta bid'a, tana kan wato ta san Allah tana bin sa, ta san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana kaunarsa, tana girmama shi, tana masa biyayya, ta san wato abin da za ta yi addu'o'i da zikiri, ta san haƙƙin miji da na iyaye da na 'ya'ya da yadda ake musu tarbiyya. Kaga wannan ilimin wajibi ne mutum ya ba matarsa. Shine na nawa?
Biyar.
Shine na biyar. Na shida, kayan tsafta. Shi aure sai da tsafta, jiki sai da tsafta, sai da gyara. So da ka tsaftan nan akwai ta yau da gobe, akwai tsafta ta jiki, akwai tsafta ta tufafi, akwai tsafta ta guri.
So da ka da abin da za a yi wanka, a yi wanki, a share gida, a share banɗaki, a kashe ƙwari, a kori sauro, a kori kunami, a kori mucizai, a kori tsaka da kyankyasai da gizo-gizo da tsaka da ɓeraye da gafiyoyi da tsutsa da sauro da ƙuda da jaba, duk waɗannan da kuɗin cizo da kwarkwata da tsutsa, duk waɗannan tarkacen ƙwari da suke taruwa a gida, ƙazanta take kawo su. In ana share guri, ana tsaftace guri, ana wanke guri, cututtuka ma suna yin ƙaranci a inda ake da tsaftar guri. So da ka tsaftace jiki da tsaftace tufafi da tsaftace guri, abinda za a yi tsaftar da shi na sabulu da mai, da abinda za ta goge bakinta, da wanda za ta goge kaushi, duk kai za ka siyo mata wannan. Shine na nawa? Na bakwai, kai ne za ka ɗauki nauyin kawo mata abinda za ta yi kwalliya, kwalliyar da shari'a ta amince, wato abinda za ta shafa, man da za ta shafa, da yar jagirarta, da yar jambakinta, da ɗan hodarta, da yar abin sa'idanta, da ɗan abubuwa, da ɗan kuɗi da za ta yi kitso ta yi ƙunshi. Mu ka san a cikin cefa ne ba ma sa kuɗin kitso da na ƙunshi. To a ina mata suke samun kuɗin kitso da ƙunshi?
A nan ɗin dai.
A nan suke yaga. Shi yasa in aka ce maka ba canji, kai shiru. Eh, kakka cewa mace ina canji na, kai shiru kawai. Ka san an nemi 2,000, kuma abin da za a siya na 1,000 ne, to kai shiru da 1,000, saboda wannan 1,000 kanka za ta dawo. Za a yi maka ƙunshi da ita, a yi maka kitso da ita. Kai yanzu wallahi da za ka ɗauki 100,000 ka ba mace, kai mata akwai imani, in ka ɗauki 100,000 ka ba mace, ina tabbatar maka kai za ta kashe wa 80. Ta canza ma kwanuka, ta canza ma cokula, ta canza maka tumaƙasa, ta canza maka faranti, ta canza maka cokula da ludaya. Sai kai ko ban ɗakin ka shiga sai ga an canza maka abin saka sabulu. So da mace ganin take haƙƙinta ne ta maka wannan, dama kuma nata ta zo da su ka lalata. To da ta samu kuɗi, baiwa Allah, ƙoƙari take ta canza maka wasu. To haka nan ka ba miji 100,000, in dai yana kula da haƙƙin Allah, za ka ga sai ya kashe matarsa 70 kafin ya kashe kansa 30 shi kaɗai. Ana ba shi kuɗi, me yake fara yi? Cefane, biyan kuɗin haya, biyan kuɗin makarantar yara, wasu 'yan kaya da ya karɓa a wajen tela bai biya ba, can da ya ci bashin mai baya wucewa ta hanyar ya je ya biya. Duk za ka ga basu sukan gida yake ta biya da su. Saboda haka da miji da mata ɗaya ne, kowa yana ƙoƙarin akwai mutunci a girmama juna. Saboda haka wannan haƙƙi ne ka kawo mata wannan. Shine na nawa?
Bakwai.
Shine na bakwai. Na takwas, haƙƙin mu'amala ta mu'amala aure. Kada mutum, mun faɗa a baya cikin babin ila'i, kada mutum ya ƙaurace wa matarsa, ya banzatar da ita, ya wulaƙantar da ita, baya ba ta haƙƙinta na aure. Za mu ji ƙarin bayanin wannan a can gaba. Shine na nawa?
Takwas.
Shine na takwas. Haƙƙi na tara, ka bata lokaci. Ka bata lokaci. Babban abin da mata suke so a duniya a wurinmu shine lokaci. Mu kuma babban abin da ya mana ƙaranci a duniya shine lokaci. To kuma lokacin nan sai da shi. Ka san komai mahimmancin lokacin ka dai bai kai yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi da yafi kowa daraja, yafi kowa kima, yafi kowa girma, amma ya ware wa matansa lokaci sallallahu alaihi wasallama. Ya yi magana da su, ya hira da su, ya shiga cikin aikin gida. Wa kana fi mihnati ahlihi. So da ka time ɗin nan mata suna kuka da shi. In malami ne yana ta nazari, in dan kasuwa ne yana ta lissafi, in dan siyasa ne yana ta tunanin yadda za a ci zaɓe ko ya aka faɗi zaɓe. So da haka mace ba ta samu lokaci ba. In ma'aikacin gwamnati ne yana ta lissafin yaushe za a shiga yajin aiki, yaushe za a dawo. So da haka sai ka ga mace ta, in talaka ne ya yi wata gumi yana tunani ya za a yi a cefa nan gobe, ƙarshen wata ya za a biya haya. Sai ga mace ta rasa lokaci, ita kuma tana son lokaci. To wannan lokacin yana da muhimmanci mutum ya ƙirƙiri time and care da suke cewa, respect time and care. A ba girmama ta, a ba ta lokaci, kuma a kula da ita. To abu na 10 shine ka mutunta ta da iyayenta. Mace tana son bayan ka aure ta ta ga iyayenta suna da mutunci a gurinka. Kuma mutunta iyayenta yana taimakawa auren naka ya ƙara listin. Domin idan babarta tana ganin girmanka, babanta yana ganin girmanta da 'yan uwanta, su za su dinga taimaka maka ma idan ta ɗauko wani shirme su kwaɓe ta. Amma idan kana wulakanta iyayenta, ko tana son ka, ranar da kai mata ba daidai ba, tana zuwa gida ta ce, ai mun gaya miki, ke kika jawo, dama mun gaya miki wannan ba mutumin kirki ba ne, kika nace sai shi.
To yanzu gashi na abin da ya faru, sai su zige maka ita ta yaji. Amma idan kana mutunta su, kana girmama su, kana kyakkyawan mu'amala da su, to idan ma ta zo da wani abin sai su ce haba wance, mijin nan naki ki haƙuri mana, ki haƙuri da Allah aka ake yanzu miji ma ke kin yi sa'a ma, kina ga wacce farar nan koro ta aka yi hadda bulala ya zane ta, ke naki baya duka baya zagi, ki haƙuri ki koma. Sai su lallaso maka ita, ka ganta da kayanta ta dawo. To kaga wannan shine mutunta ta da iyayenta. Wannan yana taimakawa, su ne haƙoƙin da ya kamata mutum ya kiyaye game da matarsa. To naka haƙoƙin guda biyar, wala hunna mithlul lazi alaihinna bil ma'ruf. Kai kuma haƙƙinka shine man iza nazarta ilaiha sarratka, in ka kalle ta ta faranta ma rai. To wannan kalma ce dunkulalliya, na kalle ki ki faranta min rai, ko ya kalle ki ki faranta masa rai, abubuwa ne da dama, amma malamai sun takaita su a cikin abubuwa guda biyar. Suka ce mace za ta faranta maka rai ne idan tana da tsafta, za ta faranta maka rai in ta iya kwalliya, za ta iya faranta maka rai in tana halaye masu kyau, za ta faranta maka rai in ta iya girki, za ta faranta maka rai in tana bin Allah da manzansa, tana sallah, tana karatun Qur'ani. Yanzu wani ko matarsa ta yi mata laifi, in ya ji ta a ɗaki tana rera Qur'ani sai ya yafe mata. Wani matarsa ta yi masa laifi, kawai ya zo ya tarar da tana ta sallah, kawai ganin ta koma ga Allah sai ya yafe mata. Wani ya zo ya ga ana ta hidima da yara, ana koya musu azkar, ana koya musu addu'a, shi sai ya haƙura da haƙƙinsa saboda tana kula da yayansa. So da haka kaga ashe kenan addini yakan sa mutum ya ƙara san mace. Riko da addini, ƙiyamun laili, karatun Qur'ani, zikiri, addu'o'i yakan ƙara sa ki riƙe mijinki ba tare da kin je gidan boka ba. Yin girki mai kyau mai daɗi akan lokaci, kar ki bari hancinsa ya shaƙi wari, kar ki bari idansa ya kalli mummunan abu, kar ki bari kunnensa ya ji mummunan kalma, kar ki bari bakinsa ya ci abincin da bai dahu ba, ko yana tsami ko yana wari ko kuma bai gyaru ba. In kika kiyaye masa hancinsa da bakinsa da idansa, waɗannan ƙofofin guda biyar na sama, in aka kiyaye wa miji su za a zauna lafiya. Wa iza amartaha ata'atka, in ka ce yi na yi, bari na bari. Kowa yana so matarsa ya ce ke kafa ki ƙara fita sai kin tambaye ni, to mai gida an gama, to ba za ta fita ba ko baka sani ba. Ko na ga wasu kawaye suna zuwa ke ban yarda da su ba, ko na ga kin shiga group group a WhatsApp, ki fita daga group ɗin nan duk ki goge, tace an gama mai gida. Ba za ta yi ɓoye ba, ba ka sani ba, saboda tana da biyayya. Wa iza gibta anha hafizatka fi nafsiha wa malika, idan baka nan za ta yi ƙoƙari ta kiyaye maka mutuncinta, ta kiyaye maka dukiyarka. Dan baka nan ba za a zo a fasa gulab, a fasa ɗakin can, a fasa wancan, ta bar yara su fasa maka gilas, sai ka dawo ka je kayo ɗan cinikinka na 100,000, ka ci ribar 50,000, ka zo gida ka tara an maka ɓarnar 200,000. Ta bari an fasa maka wancan, an fasa ma wancan, an lalata wancan, an lalata wancan. To kaga wannan ai ba mata arziki bace wacce mijinta baya nan ta bari yara su faffasa gilas, su faffasa kwalabe, su faffasa flax, su faffasa kaza, duk a lalata komai. Kana murna ka dawo gida ka zo ka tarar ranka ya ɓaci saboda barnar da aka yi maka a gida. To da haka wannan hafizathu fi nafsiha wa maliha za ta wa iza aqsamta alaiha abarratka, in kai mata rantsuwa kace ba na son kaza ko ina son kaza, za ta yi don ta faranta maka. To wannan shine haƙƙin da ake so mace ta kiyaye. Haƙƙin tarayya, haƙuri da juna. Ka yi haƙuri da ita, ta yi haƙuri da kai. Aure in ba a saka haƙuri kaso 75 ba, ba za a yi nasara ba. Sai an ta haƙuri, sai an ta kau da kai, sai an ta juriya, sai an yi haƙuri, an nanata haƙuri, an maimaita haƙuri, an jaddada haƙuri, a ƙara haƙuri, a maimaita haƙuri, a dai sake haƙuri, a dai kamanta haƙuri, a dai ci gaba da haƙuri. Sannan soyayya haƙƙi ne na juna, ba ɗaya kawai zai so ɗaya ɗayan ya zama ba a son sa ba. Zo da ka so ta ta so ka, ko da son ɗaya ya fi yawa. Wannan so ne na tarayya. Sannan tana tausayinka akan wahalar da kake sha a waje, kana tausayinta akan wahalar da take sha a gida. Waje ala bainakum mawaddatan bainakum, ba wai ɗaya ne zai so ɗaya ɗaya ki ɗaya ba, ko ɗaya tausaya ɗaya ɗaya, a'a bainakum, kana son ta kana tausayinta, tana son ka tana tausayinka. To wannan shine wato walahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'rufi walirrijali alaihinna darajatun wallahu azizun Hakim. Wanda aka a ƙarashin karatunmu na jiya shine ita idda, kamar yadda muka faɗa cewa wata mudda ce da aka hana mace ta yi aure saboda wato bata gama idda ba, saboda rasuwar mijinta idan iddan mutuwa ce, ko saboda ya sake ta idan idda ce ta saki, ko kuma saboda an rushe auren saboda an gano illa a cikinsa kafin a yi shi, ko kuma saboda ta yi kul'i da shi sai ta yi jini guda ɗaya. To sannan ko mun ji cewa hikimar da ta sa ake yin idda domin a tabbatar cewa mahaifan mace tana da tsarki, Ba ta haɗu, ba ta tafi da ciki gidan wani ba. Sannan kuma akwai girmama matsayin aure da ɗaukaka darajarsa da ko bayyana ƙimarsa. Sannan akwai tsawaita idda ɗin, yakan ba miji dama in yana so ya mai da matarsa kafin ta ƙare idda zai iya mai da ita. Sannan kuma akwai biyan haƙƙin miji da kuma bayyana tasirinsa a wajen aure ta yadda matarsa ba daga ya sake ta kawai za ta san da dare mata ba. Sannan kuma a cikin wannan akwai kiyaye haƙƙin miji da haƙƙin mata da kuma haƙƙin yaran da za a haifa, da kuma tsayawa da haƙƙoƙin Allah wanda ya wajabta haka. Mun ji cewa idda akwai ta Alƙur'ani, akwai ta hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan malamai sun yi ijma'i akan haka. Mun ji cewa idda ana yin ta da jini uku, ana yin idda da wata uku, ana yin idda da kuma haihuwa ga wacce take da ciki. Sannan mun ji cewa kuma wato wacce aka sake ta ba a tare da ita ba, to ita kuma wannan babu idda a kanta. Sannan mun ji cewa mutum ya auro ahalil kitabi, ita ma za ta yi idda saboda kiyaye haƙƙin miji da kuma haƙƙin ɗanta, ba dan ita tana musulma ba. Sannan matar da aka saka kafin a tare da ita ba za ta yi idda ba. Sannan matar da tawa mijinta kul'i, malamai sun yi ƙauli biyu a kanta, shin za ta yi idda ne ko za ta yi istibra'i, jini ɗaya za ta yi ko jini uku? Mun ji malaman da suka tafi akan jini ɗaya za ta yi, mun ji akwai wanda suka tafi akan jini uku za ta yi. Shi yasa mai risala ya ce fasakun ne ko ɗalakun ne. Sannan kuma mun ji wacce aka yi li'ani da ita, cewa ita ma za ta yi jini uku ne, babu aure tsakaninsu da mijin bayan li'ani har abada. Sannan mun ji wacce aka take ta ta hanyar shubaha, ita ma za ta yi idda ne wato da jini uku kafin ta koma gidan wancan mijin nata, duk da ba saki ba ne. Amma mun ji Shekul Islam yana ga jini ɗaya za ta yi domin ba saki ba ne wancan. Sannan mun ji cewa matar da ta yi zina kuma tana son ta yi aure, akwai maganganu uku na malamai a kai. Wasu sun ce kafin ta yi auren nan sai ta yi jini uku, wasu sun ce a jini ɗaya za ta yi, wasu sun ce ba za ta yi jini ko ɗaya ba, in ta je asibiti aka yi mata sikanin shi kenan. Amma mun ji ƙaulin da ya fi rinjaye shine akalla dai ta yi jini ɗayan, ko kuma mazhaban Malikiya wanda shine mu'tamad ta yi jini uku. Sannan mun ji cewa wacce ta rabu da mijinta saboda ta musulunta, to an ba shi dama ya dawo ya ci gaba da aurenta in ya musulunta kafin ta gama jini uku ko kuma jini ɗaya, ko za ta yi istibra'i da jini ɗaya ko kuma da jini uku. Wanda shi ma mun ji Malam Abu Hanifa da Shekul Islam ya ce in ta yi jini ɗaya ya isa, amma a wajen jamhuru sai ta yi jini uku, sannan ne in mijinta ya musulunta to sai an sake ɗaura musu aure. Sannan mun ji cewa akwai matar da take yin idda da sauke cikinta, da kuma matar da take yin idda da wato ɗaukewa jinin wato haihuwa, wacce in ta gama wato haihuwa ta gama ta iddar. Sannan kuma mun ji wato matar da take mutahayyira, ita ce wacce ta yi jini ɗaya ta yi na biyu sai raguwan ya ɗauke shi zuwa, ya za ta yi? An ce za ta jira wata 9, daga nan kuma ta yi wata 3. Sannan wacce kuma jini yake zuwa mata yake mata wasa, ya zo ya ɗauke, ya zo ya ɗauke, ita ma mun ji ta iddar cewa jini duk wata sai ta ɗauka ta yi jini ɗaya. Da kuma matar da jini ya ɓarke mata na ciwo har aka wayi gari cewa ba ta iya bambance tsakanin jinin al'ada da ba na al'ada ba, da kuma wacce take jinin ya ɓarke amma tana iya bambance na al'ada da wanda ba na al'ada, aiki da bambancewa da take yi in ta ga jini uku ta gama wato. Sannan mun ji cewa matar da mijinta ya rasu kafin ya tare da ita, cewa za ta yi idda ta kaba kwana 10, kwana 10 za ta ci gado, za ta ci gado. Sannan mun ji lokacin da mace take juyawa daga idda wata kala ta koma wata kala. Misali akwai wacce take juyawa daga watanni ta koma jina ne, ya ƙaramar yarinya da al'ada jinin al'ada ba ta aure ta, aka sake Wannan mataki na mataki so ya mata, baya son ta ne, baya son ta ci gadon, baya son ta ci gadon sa. Suka ce wanda suka ce wannan shi ake kira at-talaqu, at-talaqu wato yayi ne dage, yayi ne dage cutar da ita. Ikhrajul wasu yana so ya kore ta masu gadon su, masu gadon ta gama idda, ta yi aure saki ɗaya, man saki ɗaya ne, kaga da za ta juya ta koma idda gyarsa, idda gyarsa tun idda ko ne kuwa, ko ne kuwa ta dawo, ba za ta dawo ba inda sa ta wafati da aka ba ta yi aure, ta yi auren ba sai an ba gado, ya kore ta, ya kore ta ne ta ci gado, kar ta ci gado. Akwai kuma idkhalul wasi da lafiya, da lafiya yana mace da mutuwa kuma caji a ɗauro masa aure. To me za a aure, za a aure a wannan lokaci? An yi ce an yi ne domin ya shigo da waccan mata, waccan mata ta samu gadon sa. To da ita kuma ba za a ita kuma ba za a ba da gado ba, kuma ya rasu an gano, kuma an gano wato ya shigo, wato ya shigo da ita ne dan ta gado, waccan ya fitar da ita ne dan kar ta gado. Wannan shi ne ba ta sai da na Umar, sai da na Umar sun muna da sun muna da bayani, a ƙarin bayani akai da muka faɗa ne, da muka faɗa ne, Allah ba mu lada, kai kure da muka kure, Allah ya fi, Allah ya fi mana, harshe Allah ya harshe ma Allah ya ji ga wannan wurin, wannan wurin ba gurin sauri ba ne, yawa sai ba hankali, sai ba hankali insha Allah. Allah shi gafarta, Allah shi gafarta malam. Ko akwai bambancin haihuwa da haihuwa da bari da mata a shari'a? Akwai bambanci, bambancin a wajen idda ne da wajen takaba, wajen takaba. Idan mace haihuwa ta yi, ta gama idda, ta gama haihuwa, ta gama takaba. Mace idan mun ce idan ciki aka haife shi, aka haife shi cikakken halitta, cikakken halitta ko bai zo da rai ba, idda ta gama, idda ta gama takaba idan sakin ta aka ko mijinta ne ya rasu. Idan kuwa ya kai wata, ya kai wata, ya cika halittar sa, sai kuma aka barin sa huɗu zuwa wata 4 zuwa sama, wannan shi ma an yi ittifaqi cewa ta gama takaba, gama idda, gama idda da wannan da ta yi wanda ta yi daga kwana 120 zuwa sama. Sabani ya saɓani yake dan wata ɗaya cikin wata ɗaya ko wata biyu ko wata uku ta barar halittar sa bata, halittar sa bata gama haɗuwa ba. Shin wannan za a ɗauke shi a matsayin an gama idda, an gama takaba, ko za a ɗauka bari ne ko rashin lafiya sai ta yi jini uku idan jini uku idan idda ne kuma ta yi sai kuma ta yi kwana 120 da 30 da 30 ba ni idan takaba ne. Wannan shi ne sabanin shi ne